Muna da tsari akan tarbiyya, duk masoya za ku gani a Batijjaniya TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Za mu tattauna da wato Malama Hassana a cikin wannan shirye-shirye na wato mata. Shin Malama Hassana, ko za mu so ki bayyana wa masu kallo ko menene ya ja ra'ayinki har kika so kike dinga gabatar da wato shirye-shirye da ya shafi mata?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Farko dai suna na Hassana Abdulaziz Hussaini, wacce nake a garin Jos, Plateau State. Abin da ya sa ba wai komai ba ne, saboda duba da yanayin halin da mata yanzu suke ciki a gidajen aurensu. Da yawa za ka ga an yi wa mata aure ko yarinya aure ba ta aihuwa, wasu a sake su da ɗa ɗaya, wasu ba abinci, wani mijin ma baya kulawa da ita. Sannan kuma wasu mazajen ba in suna da yara za a bar wa iyaye mata riƙon yara. Musamman kaga ana tura yara mata talla wanda shekarun su kwata-kwata bai kamata a ce suna talla ba, ya kamata a lokacin a ce mace tana makaranta ne.
Akwai jawabai mabambanta, al'umma za a ƙara sani a Batijjaniya TV.
Kamar shi wannan shiri da muke so za mu fara, kina ganin kamar ta wani hanya ne zaki isar ma da mutane sako yanayin yadda wannan matsaloli da kika karanta za a samu maslaha a cikin al'umma?
Eh, insha Allah za mu dinga zama da mata saboda waɗanda suka zauna rayuwar auren suka san ƙalubalen da suke fuskanta a ciki da kuma yaran da suke talle, yanayin rayuwansu da kuma dalilin da yasa suke yin haka.
Idan kuna bin shafinmu, wallahi zai rage rudani a Batijjaniya TV.
Taimakon da hakan zai bayar shine wani yana yin talla ne ba a san ran shi ba, saboda maybe mahaifin shi bai ɗau nauyin shi ba ko an bar wa mahaifiyan shi nauyin shi. To in aka tambayi yaro ko yarinya aka ji dalilin da yasa kake yin talle, in mutum ya faɗa, maybe za a iya a zauna da iyayen shi ko mahaifiyar shi domin samun wani idea da ita ma za a iya ba ta shawara akan yadda za a taimaki rayuwar yara har su zo su daina tallan.
Batijjaniya TV suna shirye-shiryensu a ƙarƙashin Ansaruddin Atijaniya.
To, alhamdulillah. Masu kallo da sauraron mu, insha.